Assalamu alaikum warahmatullah, yawa da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Mun gani ƙungiyar da ta hito ta ci zarafin sojawan mu, ta ce basu ma san me suke ba wurin tsaron ƙasa. Sannan kuma suka yi kiran wai a saki tsohon shugaban ƙasa nan take yanzu yanzu. Su wane ne wannan ƙungiyar, kuma wane ne suke bayanta? Ni dai na yi wani bincike cikin wannan ƙungiyar da wanda suke bayanta, kuma na samu wani abu wanda ni a gani na mun samu mutanen da suke bayan wannan ƙungiya ta G25. San dai da cewa wannan ƙungiyar ta hiddo farkon bayanin ta le 6 shekaran jiya kenan, tun da yau muna le 8. Da labarin ne ya hito, dole sai mu bibiya su wane ne suka yada wa'annan labarurukan, kuma ta wata hanya ce suka yada. Wanda suka yada wannan labarurukan, akwai gidan tasha RFI Faransa kamar yadda suka saba, sannan kuma sai mutum biyu wanda sanannu ne, mun san su, akwai Abdu Pagui, akwai Hamid Ingade. Sai zamanto mutanen nan gaba ɗayansu amma letter ɗaya ce suka sabke, kuma akwai ma wani rahoto da suka yi, shine duka suka sabke shi a kusan lokaci guda. To su kansu wannan group kin suna da page a Facebook. Da muka diba alakan wannan page kin nasu na Facebook da kuma irin su Abdu Pagui da Hamid Ingade, sai muka gani da cewa kahin ma wannan group kin ta fara sabke wani abubuwa, Hamid Ingade shine yake yada labarin. Kahin labarin nan ya hito da wasu 'yan awoyi, sai Hamid Ingade bisa compte kin shi na X, Twitter kenan a da, ya sabke ya ce za a hiddo da bayani, mutane su bibiyi page kin wannan G25 a cikin Facebook. Idan kuka shiga Facebook sai ku samu da cewa duka-duka page kin kwananta 2, le 6 kin su ma suka yi ta. Kama an yi ta ne le 5, an yi modifier ta le 6 kenan, tsakanin le 5 da le 6 ne aka yi wannan page kin. Hamid Ingade sai ya zamanto a wani labari da ya hito a bisa page kin wannan kungiyan da suke cewa sun zaɓi wanda zai riƙa representan su a international, sai muka gani suna sabkewa, shi ma ya sabke a bisa X. Kenan alamomi sun fara hitawa na cewa akwai alaƙan Hamid Ingade da wannan page kin. Sannan kuma idan kun diba namban su na telefon, lambar su da na telefon da suka sayo mutumin su nan da yake representant sa international, sai suka sa wani numero na ƙasar Turai. Amma in kun diba address email kinsu, ƙarshen shi ya ƙare da proton ma. Ma na ƙarshe, ga mutane wanda suke harkar internet na maganan domain, domain ne na ƙasar Montenegro. Amma ba abu bane wanda ƙasar Montenegro kuma kamfanoni da suke cikin ƙasar Montenegro kawai suke aiki da shi. Abu ne wanda har kamfanoni ma privé suna aiki da shi, kamar kamfanin na kahin shi da ake kiran shi Proton. Proton kamfani ne ko kuma domain ne na internet da ake aiki da shi na business, ko kuma mutane su yi compte privé a cikin shi, su yi email kinsu privé. Kuma Proton a kamfanin Swiss ne yake. Kenan numéron su ba ma numéro bane daga Africa, email kinsu yana bin wani domain da yake ƙasar Turai. Gaba ɗayan su har yau bamu ji ba wani daga cikin Nijar wanda ya hito ya bayyana kanshi. Sun ce ƙungiya ce ta haɗin kan société civile daban-daban, ƙungiyoyin farar hula daban-daban. To nan muke so Hamid Ingade, tunda ni a gani na Hamid Ingade shine yake jagoran wannan tafiya. Duka abubuwan da suke, daga kun shiga page shi sai ku ga shine yake publier su, kuma shine yake yada duka labaransu. In kun shiga compte su na Twitter, idan bai ruga da gudu ya shahe abubuwan shi ba, za ku gani na cewa shine yake kawo en détail dalla-dalla, har ma ya ciccire ya gyaggyara duka labarurukan da suke sabkewa. A gani na, wanda suke bayan wannan ƙungiyar Phantom ta G25 shine Hamid Ingade da kuma tayu abokanin shi Abdu Pagui da sauran masu kama musu ta gefe a ƙasa. Wanda dai suka hito zahiri yanzu shine Hamid Ingade musamman ma, sannan kuma da Abdu Pagui na bayan shi. Cikin Niger har yanzu sun ƙi su bayyana wane ne yake representing su a Niger. Sun ƙi su bayyana, sun ce su taron ƙungiyoyi ne, wai wata ƙungiya ce kenan take goya musu baya. To ni a gani na wannan ko ƙarya ce suke, ko kuma damun ƙungiyoyin da suke koya musu baya ƙungiyoyi ne wani ba wani alheri suke so ma ƙasar mu ba. Dole ne mu ci gaba da tona asirin duka mutane irin su Hamid Angade, irin su Fabi, wanda ba abun da suke kulla ma ƙasar mu sai fatan tashin hankali, sai fatan ɓata sunan ƙasa. Allah ya san menene a zuciyar mutanen nan wanda sun ci amfanin ƙasa, amma har yau kawai sharri suke neman su kulla ma ƙasar nan.
Allah ya shirya da su idan suna shiryuwa, idan kuma ba su shiryuwa, Allah ya yi mana maganin su. G25, ni dai a bincike da na yi, zan ce muku ƙungiya ce ta Hamid Ingade tare da abokan aikin shi. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.